من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 50 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa, mai rasuwa a hijira ta 544, shekaru 902 da suka wuce. Muna ƙara addu'a Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Za mu ci gaba insha Allah a tsakanin shafi na 70 zuwa shafi na 79. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na ƙarshe game da maganar hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙadi Iyad ya kawo mana misalai na karin magana wanda yake da asali daga manzon Allah. Akwai karin magana da aka samu wanda asalinsa daga Annabi Muhammad ne. Wanda shi ke nuna maka fasahar manzon Allah, domin karin magana yana daga cikin nau'uka na fasaha. Da shi yasa ya ba mu misalai masu yawa. Mun karanta misalai guda 20 na karin magana wanda ke da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali na 21 shine ya kawo inda ake cewa mata hatfa anfihi, mata hatfa anfihi, wane ya mutu ya halaka akan hancinsa. Da Larabci magana ce mai ma'ana kuma tana da asali, Larabawa sukan kawo ta. Kamar misali Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya fi Garib al-Hadis, yana juzu'i na farko shafin 338, ya ce abin da ake nufi da mata hatfa anfihi huwa an ya mutu ala firashi, mutum ya mutu akan gadonsa, akan shimfiɗarsa. Kaga kenan ba kashe shi aka yi ba, mutum ya mutu akan shimfiɗarsa. To Larabawa suna kira mata hatfa anfihi, wane ya mutu akan hancinsa. Sai ya ce ka annahu saqata li anfihi, suna kamantawa kamar mutum ya faɗo ne akan hancinsa, famata sai ya mutu. Asali da Larabci alhatfu shine alhalaku. Idan aka ce alhatfu shine halaka. Sai ya ce kanu ya takhayyaluna anna ruhal marid takhruju min anfihi. Asali kafin zuwan Annabi Muhammad, Larabawa suna kaddar cewar rai na ɗan adam yana fita ne ta hancinsa. Idan mutum ya zo mutuwa, ta ina rai yake fita? Ibn al-Asir ya ce Larabawa suna cewa rai yana fita ta hancinsa ne. Fa in juriha, saboda haka idan aka yi wa mutum rauni jarahatan.
Wato idan aka mutum ya samu rauni sai ya mutu a dalilinsa, to sai suke ganin kamar mutuwar da ya yi saɓanin wanda ya dace ne. To wannan yana ma littafin Lisanul Arab, yana mujallar na shafi na 30. Saboda ka kalma ta alhatfu tana da ma'anar alhalaku da kuma ma'anar almautu. Don haka ina aka ce mata hatfa anfihi, ya mutu ta halaka akan hancinsa, wato abin da suke nufi min gairi darbin, wane ya mutu ba tare da an dake shi ba, ba a sare shi ba, babu wata illa, ya mutu akan shimfiɗansa. Saboda haka faita nafasu hatta yan ƙabiya, yana ta numfashi da hancinsa har da ya cika. To irin wannan mutuwar suke kira mata hatfa anfihi. To ba shakka wannan magana tana da asali ga Larabawa, amma shi Ibn wato Alqadi ya kawo shi a nan don ya nuna mana cewa karin maganan nan asalinsa daga manzon Allah ne, kuma gaskiya ne akwai hadisi. Hadisin asalinsa hadisin Abu Zar al-Ghifari ne. Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan man asabahu silahu wa laysa bi shahidin wala hamidin. Mutum nawa ne makami zai same shi, amma mutuwarsa ba ta shahada ba ce kuma ba a yabon irinta. Wa kam man mata ala firashihi, mutum nawa ne zai mutu akan shimfiɗarsa, hatfa anfihi, kaga kenan hatfa anfihi, ya halaka akan hancinsa, wato yana ta numfashi har dai Allah ya nufa ya cika. Kaga kenan ba saran shi aka yi ba, dukansa aka yi ba, ya mutu akan shimfiɗa. Annabi ya ce inda Allahi siddiqun wa shahidun, alhali kuma a wurin Allah yana matsayin Siddiq kuma ya kai matsayin shahidi. Wato annabi yana cewa mutum nawa ne wanda za a sare shi a yaƙi ya mutu, amma mutuwarsa ba ta yabo ba ce. Saboda haka yasa ya ce laisa bi shahidin wala hamidin, ba mutuwar shahada ya ba, gashi a yaƙi ne aka kashe shi, amma kuma ba shahada ba ce, sannan kuma ba a yabon irin wannan mutuwar. Amma wani kuma ya mutu akan shimfiɗarsa, bai je yaƙin ba, Allah ya karɓi ransa, yana numfashi da kaɗan da kaɗan har ya cika, amma a wurin Allah darajarsa ta kai ta shahidi kuma ta kai ta siddiqun. To asalin hadisin kenan, sai dai kuma hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Yana silsilar da'ifa, hadisin 1122. Saboda haka wannan karin magana ce ta Larabawa, amma kuma ba shi da asali daga manzon Allah. Asalin da aka samu hadisin bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma hakika magana ce mai fasaha wanda Larabawa sun saba da ita, kuma zaka ganta a littafai daban-daban, musamman littafan hadisi. Illa dai duk hadisin da kaga an ruwaito wannan kalma aka danganta ta ga Annabi, to wannan hadisin bai inganta ba. To sai mu je misalin karin magana na 22 wanda Alqadi Iyad ya kawo, wanda ke nuna fasahar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la yuldagul mu'min, ba a cizon mumini, min juhurin marrataini, sau biyu a rami ɗaya. Wannan ba shakka ya samu hadisin manzon Allah, kuma mun karanta shi a littafin Al'adabul Mufrad, shine hadisin 2278. Wannan asalin hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu la yudabul mu'min min juhrin marrataini. Haka nan Sahihu Muslim shi ma babin da ya masa kenan, la yuldagul mu'min min juhrin marratayn. A Sahihul Bukhari shine hadisin 5782, a Sahihu Muslim kuma hadisin 2998. Asali hadisin ya samu riwayar sahabbai da yawa, akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Amr bin Aufin al-Muzani. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ruwaito hadisin nan daga manzon Allah. To amma hadisin yana zuwa da ma'ana kashi biyu. Yadda ake karanta hadisin nan, ana karanta shi ne ta hanyoyi guda biyu, kuma al-Imam al-Khattabi shi ya bayyana wannan. Al-Imam al-Khattabi shekararsa 1058 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahma.
Yana cikin malaman farko, mai sharhin Sunan Abi Dawud, shine Ma'alimu Sunan, yana mujallar na 4 shafin 119, ya ce asali yadda aka rawaito wannan hadisin, wannan maganar, karin maganar nan da aka rawaito daga annabi, ya zo da wasali kashi biyu. Ya zo da wasali kashi biyu. Na ɗaya, bi dammil gaini, gai algainu ɗin ya zo da damma, la yuldagul mu'min. Kaga gainu ɗin ya zo da damma kenan. To idan ka karanta shi da haka, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu, wato ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Kan misali ramin maciji ko ramin kunama, a sari mumini sau biyu a rami ɗaya, manzon Allah ya ce ba a yi, shine la yuldagu, ba a yi. Kaga kenan annabi yana ba da labarin mumini ne, alkayyisul hazim alladhi la yustaghfal, wato shi mumini kullum a cikin hattara yake a rayuwarsa. Saboda haka duk wani abu mara kyau in ya same shi, to zai sa lura irin wannan ba zai sake faruwa da shi ba. Kaga kenan fa yukhda'u marratan ba'da marra, shi mumini ba za a yaudare shi akai akai ba. Idan an yaudare shi sau ɗaya, to wannan ya tabbata, amma a sake ba zai yi ba. La yuftanu lidhalika. Wa a nan kaga kenan annabi yana ba da labari ne, annabi yana ba da labarin halin mumini. Innal murad al-khida fi umur al-akhirah duna dunya. Akwai malaman da suke cewa wato shi mumini ba a yaudararsa ta inda zai yi asaran wani abin da ya shafi lahirarsa, kamar yadda ake yaudarar mutum ya asaran abin da ya shafi duniyarsa. To wannan fuska ta farko kenan. Don haka in ka karanta wannan a haka, ka dace da asalin hadisin yadda ya zo daga annabi. Idan aka ce la yuldagul mu'min, ba a cizon mumini, min juhurin marrataini, karo biyu a rami ɗaya, ba a yi. Kaga kana ba da labari. To sai hanya ta biyu kuma da aka ruwaito wannan hadisin ta wasalin gainun din, sai ya zo da kasara, la yuldagil mu'min. Kaga kenan ya zo da kasara. To idan ya zo da kasara, ya zama umarni annabi yake bayarwa. Maimakon ka ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, sai ka ce kada a ciji mumini sau biyu a rami ɗaya. Kada, kaga idan aka ce kada, ai umarni ne. Kaga kenan annabi yana hana mu. Wasali na kasara kenan, bai kamata a ce musulmi ya yi sakaci har ma wato ana saransa a rami guda sau biyu ba. To waɗannan wasu kashi biyu duka sun inganta daga manzon Allah. Ko dai ka karanta hadisin ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, ko ka karanta hadisin kada a ciji mumini sau biyu a rami ɗaya. To kaga in ka ce kada a ciji mumini, wannan umarni ne, annabi yana hanawa, saboda haka ya zama haramu. Ya kamata musulmi ya zauna kenan yana farkawa ko da yaushe akan al'amuransa. To abu na biyu shine game da labarin wannan kalma. Akwai abin da ya faru kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, wanda mun ba da labarin shi, ya zo ta bayanin al'imamu Shafi'i. Hadisin nan yana littafin al'imamu Shafi'i, Kitabul Ummi, yana mujallar na 4 shafin 253. Al'imamu Shafi'i ya ba da labari, ya ce asara Rasulullah ala Badirin, bayan an gama yaƙin Badar, a lokacin da aka yaƙin Badar wanda shine yaƙin farko, annabi ya kama kafirai da yawa, Allah ya bashi nasara a kansu, mutanen Makka. To sai zama waɗannan kafirai ɗin kashi uku ne. Faminhum man manna alaihi bila shay'in, daga cikin mutanen da annabi ya kama kafiran akwai waɗanda annabi ya sake su gaba ɗaya, ya ce su yi tafiyar su kawai, ba a karɓi komai a wurinsu ba, bila fidyatin wala bila shay'in akhadahu minhu. Annabi bai karɓi komai a wurin waɗannan kafiran ba. Bayan an gama yaƙi aka kama su a cikin fursunoni, sai annabi ya ce ku yi tafiya ku. Na biyu, minhum man akhadha minhu fidya, daga cikin kafiran akwai waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora musu kuɗin fansa, saboda haka sai da suka kawo wannan kuɗi suka fanshi kawunan su. Ka kashi biyu kenan. Wa minhum man qatala, daga cikin kafiran akwai Waɗanda laifin nasu ya yi tsanani, saboda haka manzon Allah ya sa aka kashe su. So kaga kenan kafiran kashi uku ne. To shine sai al-Imam Shafi'i ya ce wa kana min al-mamnuni alaihim bila fidya. Daga cikin mutanen da annabi ya sake su bai karɓi komi ba, akwai mutum da ake kiran shi Abu Azza Amru bin Abdullah bin Umairin al-Jumahi, mawaƙi ne, wa kana sha'iran, asali mawaƙi ne kuma kafiri ne. Bayan an gama yaƙin Badar da aka kawo shi gaban manzon Allah, sai ya ce ya Muhammad, ina li khamsu banatin, ina da yara biyar kuma duka mata ne, zallan mata ne, laisa lahunna shay'un, gashi ni ban da komi na dukiya, yau idan ma ban koma gida ba to fa babu yadda za a yi su ci abinci, babu wanda zai riƙe su, kuma ni ba ni da wani dan uwa wanda zai iya riƙe su. Saboda haka abin da nake roƙonka, fa tasaddaq bi alaihinna, ka yi musu sadaka na, wato ka sake ni albarkacinsu, ka sake ni ka bani yanci in yi tafiya ta saboda kulawa da waɗannan yara, wato ka tausaya ma yaran, tausaya ma yaran, saboda haka sai ka sake ni saboda ni ke kulawa da su. To sai ya ce masa u'tika mawsiqan, kuma na maka alƙawari, la uqatiluka, ba zan yaƙe ka ba, wala uksiru alayka abadan, jama'an da suke ƙoƙarin yaƙar ka ma ba zan ba su haɗin kai ba, saboda haka ba zan ba da taimako a yaƙe ka ba, kuma ni ba zan yaƙe ka ba. To ka san annabi mai tausayi ne, saboda haka fa arsalahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa sahabbai ku ƙyale shi ya tafiyarsa. Akhadha minhu ahdan, tunda ya karɓi alƙawari a wurinsa, Allah yuqatilahu, ba zai yaƙe shi ba. To amma abin da ya faru sai ya tozarta wannan alƙawarin, bai cika alƙawarinsa ba. Fa akhbarahu falamma kharajat Quraish, to dama da aka gama yaƙin Badar, Qurayshawa da yake an kashe manyan su da yawa, suka sha alwashin sai sun ɗauki fansa, sai sun rama. Saboda haka tunda aka koma Makka ake shirya yanda za a zo Madina a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har dai aka kai lokacin da suka fito, an fito manyan kafiran Makka sun fito da jama'a mayaka ila Uhudin. To da za a bar gari sai Safwan bin Umayya, Safwan bin Umayya wani babban attajiri ne, mai kuɗi ne, wanda shine asali ɗan mai gidan Bilal wanda Sayyidina Abubakar ya saye shi a hannunsa. To da yake shi ma an kashe babansa a yaƙin Badar, to yana cikin waɗanda suke ɗauki alwashin sai sun rama. Za a fita daga Makka, suka ga shi Abu Azza baya shirin fita, saboda haka sai zo ya same shi. Ukhruj ma'ana, ka zo mu tafi tare mana kai kuwa. Wa qala, sai ya ce a'a, inni qad a'taitu Muhammadan mawsiqa, na ba wa Muhammadu alƙawari lokacin da muka rabu a bayan Badar, ga alƙawarin da na yi wa Muhammad, kuma yi min alfarma ya sake ni, Allah uqatilahu, na ce ba zan yaƙe shi ba. Sai Safwan bin Umayya ya ce kai ne, rabu da wannan alƙawari kawai, dama damuwarka ita ce waɗannan yaran ko waɗannan 'yan mata guda biyar da kake da su, wannan su ne damuwarka. To ya ce ya masa alkawari, gwamina Safwan an ya ji'ala banatahu ma'a banatihi in kutila, kar ka damu, idan ma muka tafi wannan yaƙin aka kashe ka, da 'ya'yanka da nawa zan haɗa su zan riƙe, kuma ba zan bambanta tsakaninsu ba, tamfar 'ya'yana ne gaba ɗayansu. Wa in asha, idan ku aka yi sa'a muka dawo kana da rai, a atahu malin kasira, ya ce zai ba shi dukiya mai yawa ta inda in ana ƙirga masu dukiyar Maka sai an sa shi a ciki. To kaga kenan an ɗauke mai damuwar shi. Falam yazal bihi, bai gushe ba yana ta jan ra'ayinsa, hatta kharaja ma'a Quraish ne ma Uhud, sai gashi ya fito cikin sojojin Qurayshawa, kuma an zo yaƙin Uhud. To bayan an gwabza yaƙin Uhudu, ka san a wannan yaƙi kafirai sun samu nasara, nasara ta zahiri, saboda musulmai da dama sun yi mutuwar shahada irin su Hamza, Allah ya kara masa yarda. Bayan an gama yaƙi aka sake aikowa cewa za a yi yaƙin, Ƙuraishawa sun juyo, saboda haka sai manzon Allah ya bi su.
Wannan yasa aka yi yaƙi na biyu, aka tafi yaƙi na biyu wanda ake kiransa Hamra'ul Asad. To a Hamra'ul Asad ɗin nan da aka tafi, sai ya zama to babu wanda aka kama, ba a samu wani fursuna ba sai Abu Azza. Kaga kamar yaƙin Badar an samu fursunoni da yawa, shine abin da Imam Shafi yake faɗa, wasu annabi ya sake su babu bai karɓi komi ba, wasu annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi fansa, wasu kuma annabi ya sa aka kashe saboda ta'adin da suka yi wa musulunci. To a wannan yaƙi na Uhud sai zama babu fursunan da aka kama daga gefen kafirai sai Abu Azza shi kaɗai. To kuma gashi ya ci amanar manzon Allah. Don a lokacin da aka zo annabi ya daga ido ya kalle ya hange shi, manzon Allah yana daga ido yana hangensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kar ku yarda wannan ya tsira, maza ku kamo shi. Da ganinsa manzon Allah ya san cewa ya ci amana. Saboda haka annabi ya ce la yaflitu, kar ku yarda wannan mutumin ya tsira. Saboda haka sahabbai suka yi ƙoƙari suka kamo shi. An kama shi wanda tsakanin Madina da wurin ya kai kilomita mil 8, samaniyatu amyal min al-Madina, wanda shine wurin da ake kira Hamra'ul Asad. Wa kanat hadhihi al-ghazwa, washe gari da aka yaƙin Uhudu kenan, fil yawmi tali li ghazwati Uhud, an yaƙin Uhud yau, washe gari aka tafi yaƙin Hamra'ul Asad, ana aka kama shi. To saboda haka yasa idan kana duba tarihi zaka ga wasu suna cewa bayan yaƙin Uhudu ne aka kama shi, amma asali ba yaƙin Uhud ba ne. Bayan an gama yaƙin Uhud washe gari aka tafi yaƙin Hamra'ul Asad, a wannan ne aka kama shi. Fama usira min al-mushrikin rajulan ghayra. Al-Imam Shafi'i ya ce ba a kama wani kafiri a matsayin fursuna ba sai dai Abu Azza kadai. Saboda haka da aka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake cewa ya Muhammad umnun alayya, ya Muhammadu kamin alfarma, wa da'ani, ka ƙyale ni libanati, saboda waɗancan yara mata da na gaya maka, wa utituka ahdan, zan sake baka alƙawari, Allah aquda liqitalika, ba zan sake yakanka ba. Fa qala nabi, sai annabi ya ce a'a, aina ma a'taitani min al-ahdi wal mithaq, ina alƙawarin da muka yi da kai bayan Badar da rantsuwa da kai da sauransu. Sai manzon Allah ya ce to kaga yanzu in na barka, in ka koma Maka, la tumsa ala aridayka bi Makka, kana zuwa Makka da yake kana da gashin baki sai ka ringa murzawa kana cewa qad khada'tu Muhammadan marratai, na yaudari Muhammadu sau biyu. In na ma barka abin da zaka faɗa kenan in ka koma Makka. Sai manzon Allah ya ce a a la yuldagul mu'min min juhurin marratayn, ai ba a saran mumini, ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Kaga annabi maganar da ya faɗa sai ta dace da abin da ya aikata. Kai ne kai alkawari ba za ka sake ba, yanzu an sai ka ce za ka sake wani alkawari, mai hankali ya ɗauka ba zai yi ba. Sai manzo Allah ya juya, akwai wani sahabi da ake kiransa Asim ibn Sabitin al-Ansari, manzo Allah ya ce filla kansa, yana rufe baki kan mutumin yana ƙasa. Wannan shine asalin labarin abin da ya sa wannan karin magana shine masomin shi. To amma kaga shi wannan hadisin ya inganta, muttafaqun alai, kamar da muka ce yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Amma wannan labarin da aka danganta munasaba ga abin da ya faru, sai zama labarin ta duk inda aka ɗauko shi yana da rauni. Ba shakka za ka gan shi a littafan hadisi kamar a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi, kamar Al-Hawil Kabir. Amma malamai da yawa suna raunana labarin, ba hadisin ba. Hadisin yana da asali ya inganta, amma labarin malaman hadisi wasu suna raunana shi, kamar al-Imam al-Ajluni yana Kashful Khafa'i hadisin 3132, takrijinsa yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na 5 shafi na 41, yana cewa sahihun ittafaqa shaykhanu ala ikhrajihi wa amma sababuhu al-mazkur fala yasih. Hadisin shi kansa ya inganta, amma akwai malaman hadisi waɗanda ke ganin labarin Abu Azza ɗin yana da rauni. To sai dai ba duka malamai ba ne, saboda haka zaka ga daga cikin malaman da suke kafa hujja da wannan labarin akwai Ibnu Taymiyya.
Littafin da ya rubuta game da zagin manzon Allah shine Asarimul Maslul. Ya rubuta littafi ne akan hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka tsare mu. Za ka gani a shafin 276. A nan Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da labarin Abu Azza, ya ce falamma na qaba yaminahu, lokacin da ya warware rantsuwar da ya yi wa Annabi, mana'ahu zalika min al-manni alaihi, wannan saba alkawarin sai ya hana a sake mishi alfarma a sake shi, li'annahu darrahu ba'da an kana ahadahu, ya cutar da Annabi a bayan da ya masa alkawari ala tarki dararihi, yayi alkawari akan ba zai cuci Annabi ba, sai gashi ya taho cikin mayaka. To shine da ya ba da misalin sai ya ce to haka mu ma a yau, fakadhalika man ahada min ahli zimma, haka yake a yau idan aka samu kafirai musulmai sun alkawarin za su zauna lafiya da su, la yu'dhil muslimin, musulmai ba za su taba su ba, su ma ba za su taba musulmai ba. Ana nan ana nan, thumma azahum aw atlaqu. To idan ana nan sai aka waye gari waɗannan kafiran sun karkashe musulmai, sai ce to idan musulman gurin sun bar kafiran to sun yi abin da Annabi ya hana, lalludigu min juhurin wahidin marratai, sun yarda a cije su sau biyu a rami ɗaya. Saboda haka tunda an yi alkawarin zaman lafiya da kafirai, idan suka warware sau ɗaya, abin da Annabi yake karantar da mu, kar a yadda da wani alkawarin da za su yi nan gaba. Kuma za ka ga wannan ma a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya da ya kawo, yana mujallar na biyu shafin 426. Kuma wannan shine abin da duk malaman sunna suke tabbatarwa, abin da wannan karin maganan yake karantar da mu kenan. Misalin su shine Ibn Hajar a Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafin 439, ya ce fihi tahzirun min at-taghfili. Shi wannan karin magana Annabi yana gargaɗin mu ne kar mu zama rafkanannu, mu musulmai kar mu zama rafkanannu. Wa isharatun ila isti'malil fitna, Annabi yana mana ishara da cewar mu riƙa aiki da hankulanmu, wanda yana da asali daga bayanin malaman farko kamar Abu Ubaidin Alqasim bin Sallam. Alqasim bin Sallam da tsakaninsa da manzon Allah shekara 119 ne, tsakaninsa da manzon Allah shekarun ba su da yawa. Alqasim bin Sallam ya ce fa ma'anahu, abin da Annabi yake karantar da mu, la yanbaghi lil mu'min idza nuqiba min wajhin, bai kamata ga mumini idan har aka cuce shi ta wata fuska an yaɓo da ilahi ya sake koma ga wannan fuskan ba, bai kamata ba. Sai ya ce wa haza huwa alladhi fahimahu al-aksar, wannan shine abin da akasarin malamai suka fahimta game da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato me Annabi yake nufi da wannan karin magana? Annabi yana nufin bai kamata musulmi a cuce shi ta hanya guda sau biyu ba. Za a iya cutanka karon farko, amma kar a sake. Kuma wannan shine abin da Ibn Hajar ya tabbatar da ya kawo bayanin Abu Ubaidi. Ya ce almuradu bil mumin, amma in ka lura Annabi ya ce mumini ba a cizon sa sau biyu a rami ɗaya. To me Annabi yake nufi? Ba musulmi ba. Idan aka ce mumini, kaga wanda darajarsa ta wuce ta musulmi. Saboda haka ashe mai hankali mai lura shine mumini. Saboda haka zaka lura ya ce alkamilu alladhi qad awqafathu ma'rifatuhu ala gawamid al-umur. Mumini shine mutumin da iliminsa, fahimtarsa ta nuna masa abubuwa da suke ɓoye, hatta sara yahdharu mimma sayaqa. Saboda haka yasa ganin abin da ya auku a baya ya zama ishara gare shi game da abin da zai iya aukuwa a gaba. Saboda haka sai mumini kullum ya zama yana auna gaba ne da baya. To shine sai Ibn Hajar ya ce to amma in ka lura, ai abin da yasa Annabi bai ce musulmi ba, saboda a cikin musulmai al-mugaffal, ana samun gafalalle, ana samun gafalalle a cikin musulmai. Faqad yuldagu miraran, ba ma sau biyu ba, za a iya samun musulmin da a rami ɗaya an cije shi ya kai sau 100. Kaga shi yasa Annabi bai ce musulmi ba, sai ya ce mumini, saboda gafalallu Ana samun su ne cikin musulmai ba muminai ba. Kaga wannan ma magana ce take nuna akwai ilimi. Annabi yana mana ishara da cewar in dai imaninka yana da ƙarfi, to ba yanda za a yi a cuce ka karo biyu a hanya guda, sai dai wata hanyar daban. To kuma wannan shine zaka gani ta bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan, haka nan al-Imam an-Nawawi da Sharh Sahih Muslim, juz'i na 18, shafi na 416. Al-Imam an-Nawawi ya ce fihi annahu yanbaghi liman nalahu ad-dararu min jihati. Abinda dai annabi yake mana ishara da shi, duk musulmin da ya zamanto ya cutu ta wata hanya, an ya tajannaba to wannan hanyar ya guje ta, ya guje ta, li Allah ya qa'a fiha saniya, saboda kada musulmi ya sake fadawa a cikin wannan cutan. Idan wannan hanya aka cutar da kai, to ya kamata wannan hanyar ya zama kayi ban kwana da ita. To haka shi ma Ibnu Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya, kaga mun kawo Ibnu Hajar, ga Abu Ubaidin Alqasim bin Sallam, ga Imam al-Khattabi, al-Imam an-Nawawi, to sannan ga Ibnu Kasir. Ibnu Kasir kuma ya kawo shi a littafin Albidayatu wan Nihaya, littafin tarihi, yana mujalla na 3, shafin 313. Sai ya ce kaga abin da annabi ya faɗa a nan, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan, al-mu'min la yuldagu min juhurin marratayn, ko innal mu'mina la yuldagu min juhurin marratayn, mumini ba a cizon sa karo biyu a rami ɗaya. Sai ce minal amsal, wannan babu shakka yana cikin misalai, yana cikin karin magana allati lam tusma, wanda ba a taɓa jin su a duniya ba, illa minhu alaihi salam, sai daga bayyanar manzon Allah. Wannan karin magana ba a taɓa jinta ba sai daga bakin manzon Allah. So kaga wannan da Alƙadi Iyadu ya kawo, wannan ya inganta babu shakka. Karin magana ne wanda ba a taɓa jinsa ba sai daga bakin manzon Allah. Annabi shi ya fara faɗin wannan magana. Saboda haka annabi ya ce mumini, ai kaga kafin zuwan manzon Allah babu wasu mumine, Larabawa ba sani ba. Za ka gani a kitabun Ma Sha'a wa Lam Yasbut fi Sira, yana shafi na 158. Kuma abin da Ibnu Kasir ya faɗa asali bayanin al-Imam Abu Abbas Ahmad bin Umar al-Qurtubi ne, mai littafin Al-Mufhim lima Ashkala min Talkhis Kitab Muslim, yana juz'i na 6, shafin 630. Al-Imam al-Qurtubi ya ce hadha masalun sahihun, wannan misali ne ingantacce, wa qaulun baligun, magana ce mai balaga. Wa ya fara yinta? Sai ya ce ibtakarahun nabiyyu, annabi Muhammad shi ya fara wannan magana, min faurihi, ba a taɓa jin wannan magana ba sai daga bakin manzon Allah. Sai ce lam yusma min gairihi, ba a taɓa jin wannan magana daga bakin wani kafin bayyanar manzon Allah ba. Shi ne sai ba da labari ya ce to kaji ga abin da ya faru, labarin Abu Azza bin Umairin Aljumahi, wanda yake mawaƙi ne, ga irin saba alƙawarin da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amkana Allah ta'ala minhu yawma Badrin fa ukhidha asiran wa ji'a bihi ila nabi fa sa'alahu an yumunna alayhi. Bayan yaƙin Badar da aka zo da shi a cikin fursunoni, sai ya roƙi alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shi, wala ya'udu li shay'in mimma kana yaf'aluhu. Da yake mawaƙi ne, ya ce zagin kama da nake na daina. Famanna nabiyyu alaihi fa atlaqahu, sai annabi ya sake shi, manzo Allah ya sa aka sake shi. Faraja'a ila Makkata, da ya koma Makka, wa ada ila ashadda mimma kana alai, sai gashi ya koma zagin annabi fiye da da. Kuma aka taho za a yaƙi musulmai, yana cikin sojoji. Falamma kana yawma Uhudin, ranar yaƙin Uhud, amkana Allah minhu, sai Allah ya ba da dama aka sake kama shi. To da aka kama shi, fa usira fa uhdira bayna yaday nabi, aka kawo shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sa'alahu an yamunna alayhi, sai ya sake roƙon annabi, annabi ya masa alfarma. Shine sai manzon Allah ya ce la yuldagul mu'min min juhurin wahidin marratayn, ba a cizon mumini sau biyu a rami guda. Sai manzon Allah ya ce wallahi, sai da annabi ya rantse ya ce ba zan barka ba.
Saboda in na barka, abinda zaka koma Makka ka gaya musu, ka iya yaudara, ka yaudare ni karon farko, karo na farko, yanzu ma ka iya yaudara ta. La tumsa, yace la tamsah aridaika bi Makkah taqulu sakhirtu bi Muhammadin marratayn. Fa amara bi qatli, shi yasa manzon Allah ya umarni aka kashe shi. Sai yace aslu hazal masal, asalin wannan misalin abin da yake karantar da mu kenan, annal ladhi yuldagu min juhurin, idan aka sari mutum a rami ɗaya, a ce maciji ya sari mutum ko kunama ta harbi mutum, la yu'idu yadahu ilaihi abadan, in dai mai hankali ne ba zai mai da hannunsa a wannan ramin ba. Wa idza kana fatinan haziran, in dai yana cikin hankalinsa mai hattara ne, sai ce bal wala lima yushbihuhu. Al-imam al-Qurtubi ya ce kai, abinda annabi yake nufi ba ma ramin ba, wani abin da ke kama da wannan ramin ma ba za ka sake sa hannunka a ciki ba. Shi wannan ramin ba za ka mai da hannunka ba tunda an maciji ya sare ka, to ramin da ya yi kama da shi ma ba za ka kusance shi ba. Shi ne sai ce faka zalikal mumin. To wannan shi ne siffan rayuwar mumini. Wato annabi yana cewa haka mumini ya kamata ya kasance, likiyasatihi, ya zamanto mai wayo, mai basira, fatanatihi wa hadarihi, mai hattara a rayuwarsa. Idza waqa'a fi shay'in mimma yadurruhu fi dinihi aw dunya, idan mutum ya auka ma wani abu wanda ya cutar da duniyarsa ko addinin shi, la ya'udu ilayhi, bai kamata ya sake komawa gare shi ba. Allah ya samu gani. Da sai mu je misali na 23 wanda Alqadi Iyad ya kawo daga cikin karin magana wanda yake danganta su ga manzon Allah. Wasa'idu man wu'iza bi ghairihi, wato akwai wannan karin magana, as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi, wato mai rabo shine wanda ya ga wa'azi ta abin da ya auku ga wani, kamar yadda Bahaushe ke cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wato wannan shine da Larabci ake cewa as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi, mai rabo shine wanda ya samu wa'azi ta wani. Man wu'iza bi ghairihi, ya samu wa'azi ta abin da ya auku ga wani. Saboda idan abu ya auku ga wani, in kana da rabo to zai zama wa'azi gare ka. To kaga wannan karin maganar ya danganta shi ga manzon Allah, amma asali ba maganar annabi ba ce, maganar Abdullahi bin Mas'ud ne. Abdullahi bin Mas'ud ko sahabin manzon Allah ne. To amma shi Alqadi Iyad yana danganta, tunda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, ba mamaki kamar ya ji ne daga manzon Allah. Amma dai asali hadisin yana Sahihu Muslim, babu kaifiyati khalqil adamiyyi fi batni ummihi, shine hadisin 2645, hadisin Abu Tufail Amir bin Wasila, yace sami'tu Abdullah bin Mas'ud yaqul, naji Abdullah dan Mas'ud yana cewa ash-shaqiyyu man shaqiya fi batni ummihi, mara rabo shine wanda ya rasa rabonsa tun yana cikin mahaifiyarsa. Abdullah bin Mas'ud ya ce mara rabo shine wanda ya rasa rabon tun yana cikin mahaifiyarsa, wato taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana mahaifa ba a haife shi ba. Sannan sai ya ce wasa'idu man wu'iza bi ghairihi. Kaga shi Abu Tufail ya ce ya ji Abdullah bin Mas'ud yana faɗin wannan. Abdullah bin Mas'ud da farko ya ce taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana mahaifa, mai rabo shine wanda ya samu wa'azi ta abin da ya auku ga wani. As-sa'idu man wa'iza bi ghairihi. Fa qultu, sai na ce khizyan li shaytan. Lokacin da ya ji wannan, Abu Tufail shi ma sahabi ne amma matashi ne, shine mutum na ƙarshe wanda ya mutu daga sahabban manzon Allah, shine mutum na ƙarshe. Saboda haka matashi ne, yaro ne, yana cikin makusantan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Shi ko Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne, yana cikin asabiqun al-awwalun waɗanda suka fara musulunta a duniya gaba ɗaya. To shi wannan ƙaramin sahabi da ya ji Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, sai ya ce khizyan lishaitan, Allah ya kunyata shaitan.
Ya ce Allah, Allah ka kunyata shaidan. Yus'adu al-insanu wa yashqa min qabl an ya'mal. Ashe mutum yana iya samun rabo amma taɓewarsa kuma tun bai mazu ne zo duniya ba. Saboda in ka lura da maganar Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya ce taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana mahaifa. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce mai rabo shine wanda ya samu wa'azi ta abin da ya auku ga wani. Kaga kenan in kana da rabo bayan ma ka zo duniya an haife ka, abin da ke aukuwa ga mutane kana lura da shi yana zama wa'azi gare ka. Kaga ya gwada kenan mutum yana iya tsira bayan zuwansa duniya, amma taɓewa fa tun mutum yana mahaifa ya taɓe. To magana sai zaman to bata haɗu ga shi wannan sahabin ba, Abu Tufail. Ya ce kaga ya nuna cewar mutum yana taɓewa tun ba a haife shi ba, amma kuma yana zama cikin masu rabo a bayan ya zo duniya. Ya ce kai, sai na yi tambaya. Ya ce fa ataitu Huzaifa, sai na je samu wani babban sahabi shi ma ana kiransa Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari, banda Huzaifa bin al-Yamani, Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari babban sahabi ne. Da na je na same shi na ce Huzaifa, haddasahu bima qala Abdullah bin Mas'ud, ni fa na ji wata magana wajen Abdullah bin Mas'ud, wannan magana ne wallahi ban gamsu da ita ba, ga abin da ya gaya min, amma bai ce annabi ne ya faɗa ba. Ya ce taɓaɓɓe shine wanda ya taɓe tun yana cikin mahaifiyarsa, kuma mai rabo shine wanda yake samun wa'azi ta abin da yake aukuwa ga wani. To da Huzaifa ya ji sai ya ce masa, ala uhaddisuka bima sami'tu min rasulillah, kana so ni in baka labarin abin da na ji daga manzon Allah? Kaga shi Abdullahi bin Mas'ud bai danganta maganar sa ga annabi ba. Fa qultu bala, hin sai ƙwarai kuwa, ga ya min hadisi. Sai ya ce to sami'tu rasulullahi yaqul, ni na ji manzon Allah yana cewa idza staqarratin nutfatu fi rahim, idan maniyi ya tabbata a cikin mahaifa, 42 sabahan, aka samu safiya 42, safiya 42, idan mani ya shiga cikin mahaifa ya zauna aka samu kwana 42, a ta malakul arhami, to akwai mala'ikan mahaifu, wato akwai mala'ika wanda aikinsa kawai shine ya riƙa gudanar da halitta a cikin mahaifa. Saboda haka shi wannan mala'ika yana shiga jikin mace je mahaifanta. Kaga kenan ya gwada maka kamar yadda Allah yake cewa, kamar yadda Annabi ke cewa, aljani shedan yana iya bin hanyar jinin dan adam, to shi ma mala'ika yana isa inda baka tsammani. Yace malakul arham, mala'ika mai kulawa da mahaifu zai shiga mahaifan. Fa khalaqa lahmaha, sai ya halicci nama na wannan jinjirin, wa azmaha da ƙashi, wa sam'aha ya tsaga ji, wa basaraha da gani. Summa ya kulu, sannan sai ya ce ya rab, ya Allah, a shaƙiyun am sa'idun, shin wannan yaro da za a halitta taɓaɓɓe ne ko kuwa mai rabo wanda zai tsira a kiyama? Taɓaɓɓe ne wanda a lahira makomarsa wuta ce, ko kuwa ɗan aljanna ne? To kaga shi kansa mala'ikan bai sani ba. Wannan ya nuna maka cewar mala'iku ba su sanin gaibi sai abin da Allah ya sanar da su. Zai tambayi Allah, shine sai manzon Allah ya ce fa yaqdi rabbuka ma yasha'u fiha, sai Allah ya hukunta abin da ya so. Abin da Allah ya so shi zai hukunta. Yana bayyanawa, wa yaktubul malak, mala'ikan kuma yana rubutawa. Abin da Allah ya faɗa shine mala'ikan zai ta rubutawa. To idan ya gama rubutawa, sun mai kulu, sai mala'ikan ya sake tambaya, ya rabbi, a zakarun am unsa, shin namiji za a yi ko mace? Kaga an gama, an canza halittar daga maniyyi ta koma ga tsoka da ƙashi, an tsaga ji, an tsaga gani. Wanda wannan ya nuna maka cewar har ma halittar ya samu rai, har ma halittar ya samu sura, amma ba a fidda, ba a bambanta namiji ne ko mace ba. Fa ya qadi rabbuka ma yasha, saboda haka idan ya tambayi Allah namiji za a yi ko mace, sai Allah ya hukunta abin da ya so. Wa yaktubul malak, mala'ikan sai ya rubuta. Thumma yadhkuru, to zai sake kiran Allah, ya ma Allah tambaya, Rizqahu, ya Allah, me arzikin bawan nan? Allah zai faɗa, saboda haka zai rubuta. Saboda haka idan zaka zama ɗan kasuwa ne, tun a mahaifan nan Allah ya faɗa, ai wannan in ya girma ɗan kasuwa ne, a wannan in ya girma attajiri ne, wannan in ya girma ƙodago zai yi. Duk abin da mutum zai yi, hanyar abincin kowa sai da mala'ikan ya rubuta kafin ma mutum a busa masa rai. Wa ajalahu, a rubuta yawan shekarun da zai yi a duniya, wa amalahu, da irin aikin da zai yi a duniya. Bi misli hadhihi alqissa, yadda ka ji labarin da na faɗa maka a baya, shine sai annabi ya ce thumma yakhruju malaku, sai mala'ikan ya fito daga mahaifar matan. A lokacin da zai fito, bi sahifatihi, yana riƙe da takaddansa, amsar da Allah ya bashi a wannan takarda an riga an rubuta. Sai manzon Allah ya ce ma za da fiha wala naqasa, bai yi ƙari ba kuma bai yi rage ba. To kaga wannan ya tabbatar da abin da Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, shine abin da Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari yake tabbatarwa shi. Saboda haka yasa ya kawo wannan hadisin, ya karanta ma Abu Tufail wannan hadisin dan ya ƙarfafa abin da Abdullah bin Mas'ud ya faɗa. Don haka in ka dubi littafan aqida na farko, littattafai da aka rubuta na aqida, kamar misali kitabu shari'a na Imam al-Ajurri, zaka ga wannan hadisin yana mujallal na biyu, shafin 781. Haka in ka dubi kitabu sunna na Ibn Abi Asim, zaka gani shine hadisin 179. Haka nan kitabul ibanatul kubra na Ibn Battah, zaka gani shine hadisin 1423. Kamar Ibn Battah sai ya kawo riwayar Tariq, yana inda yake ba da labarin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ranar, domin Abdullah bin Mas'ud idan zai gabatar da huduba, yana ƙoƙarin gabatar da hudubar manzon Allah. Da aka zauna a majalisi sai ya ce inna asdaqal hadisi kitabullah, mafi gaskiyar zance shine littafin Allah, wa ahsanal hadiyi hadiyu Muhammadin, mafi kyawun tafarki shine tafarkin manzon Allah, wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne waɗanda aka kirkiro inda sun shafi addini. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fattabi'u, ku zama masu biyayya ga manzon Allah, wala tabtadi'u, kar ku zama masu kirkiro wasu abubuwa ku ƙara ma sunnar Manzon Allah. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa inna shaqiyya, don kuwa taɓaɓɓe, man shaqiya fi batni ummihi, shine wanda ya taɓe tun yana cikin mahaifiyarsa. Wasa'ida, mai rabo, man wu'iza bi ghairihi, shine wanda ya samu wa'azi ta abin da ya auku ga wani. So kaga ba sau ɗaya Abdullahi bin Mas'ud yake faɗin wannan ba. Abdullahi bin Mas'ud yana yawan faɗa a majalisinsa idan ya zauna da almajiransa. Saboda haka kaga wannan maganar da ya kawo mana a nan, shi yana nuna cewar maganar manzon Allah ce, amma haƙiƙa ba maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ce, maganar sahabi ne. Wannan sahabi ko shine Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. So in ka lura, abin da yasa Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari ya kawo nassi saboda ya dakatar da shakkar da Abu Tufail yake ƙoƙarin yayi game da maganar Abdullah bin Mas'ud, kuma gaskiya ne. Abinda Abdullah bin Mas'ud ya faɗa gaskiya ne. To yana nuna cewar idan kana da lura, idan kana da hange, to abin da ke aukuwa ga mutane zai zama wa'azi gare ka. Kaga wannan babu shakka haka ne. Saboda haka idan ka ga wani ya samu matsala a rayuwarsa saboda ya aikata wani abu, irin wannan abin kai ba za ka aikata shi ba saboda ƙoƙarin ka tsira. Kamar misali, al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim game da wannan hadisin na Abu Usaidin, Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari, yana juz'i na 6, shafin 654, ya ce ash-shaqiyyu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa taɓaɓɓe, shaqiyyun fi batni ummihi, shine wanda ya taɓe tun yana cikin mahaifiyarsa. Abinda Annabi yake nufi, inna awwala mabda'il insan, farkon rayuwar ɗan adam, fi batni ummihi, cikin mahaifiyarsa ne. Yadhharu min halihi lil mala'ika, saboda haka halin ɗan adam wanda ya fara saninsa shine mala'ika. Wa ya fara sanin halinka? Mala'ika.
Shi ya fara sanin halinka, wanda hatta iyayenka ba san halinka ba sai da mala'ika ya sani. Aw liman sha Allahu min khalqihi ma sabaqa fi ilmi Allah ta'ala. Saboda haka abu ne wanda ya riga ya gabata daga ilimin Allah. Wato yana da kyau mu sani babu mutumin da zai tsira a lahira face Allah ya sani dama tun kafin a haife shi zai tsira. Babu wanda zai halaka a lahira face tun kafin a haife shi Allah ya sani. Saboda haka annabi yana karantar da mu sashin tauhidi, kuma ba wai ma halaka da tsira kaɗai ba, arzikin da za ka samu, yawan shekarun da za ka yi, irin aikin da za ka yi a duniya, qad sabaqa katbu zalika, an riga an rubuta wannan fil lauhil mahfuz. Kuma wannan shi yake nuna maka cewa mala'iku ba san lauhil mahfuz ba. Da mala'iku sun san lauhil mahfuz, tunda Allah ya ba mu wannan mala'ika aikinsa shine ya suranta halittu a cikin mahaifa. Kaga ba sai ya kira Allah ba, sai dai ya nemi confirming, ya Allah na gani a lauhil mahfuz an ce yaron nan shekara kaza, bai sani ba. Saboda haka yasa sai ya tambayi Allah, sai ya kira Allah, ya rabbi ashaqiyyun am sa'idun. Don haka babu wanda ya san lauhin mahfuz sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai kuma wanda Allah ya sanar da shi. Wa kullu zalika qad sabaqa bihi al-ilmu al-azali. Abinda annabi ke karantar da mu, duk abin da zai samu dan adam, wallahi tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sani. Wal qada'u ilahi alladhi la yaqbalu at-taghyira wa la tabdila, wanda ko idan Allah ya hukunta babu abin da zai canza wannan hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Saboda haka yasa shi kansa mala'ika sai ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya bashi amsa sai ya rubuta. To mu ci gaba. Ya ba mu misalai guda 23. Sai ya ce fi akhawatiha, wannan yana cikin yan uwan karin magana, wato ba shi kaɗai ba ne. Akhawatiha, akwai ƙawayen wannan karin magana, akwai ƙawayensu, wato yana nufin akwai ire-irensu da aka samu daga manzon Allah. Mimma yudrikun nazir, wanda duk mai nazari zai riske su. Al'ajaba fi mubammaniha, wanda zaka taras da abin mamaki na yanda wannan karin maganar abin da ya kunsa, abin da karin maganar ya kunsa abin mamaki ne. Wato suna nan da yawa waɗanda aka danganta su ga manzon Allah. Wa yazhabu bihi al-fikru, wanda yake tafi da tunani, fi adani hikamiha, cikin mafi kusancin wato hikima. Don duk tunaninka idan aka karanta maka wata magana ta manzon Allah, kai ka sani basiran annabi ta hinaka. Saboda ka babu wata hikima da za ka samu wanda ya wuce hikimar manzon Allah. Yasa yake cewa fi adani, yani aqrab, fi aqrab hikamiha. Wa qad qala lahu ashabuhu, ai akwai ranar da sahabbai ma suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ra'ayna alladhi huwa afsahu minka, ba mu taɓa ganin wanda ya fi ka fasaha ba. Sahabbai suka ce ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ba mu taɓa ganin wanda ya fi ka fasaha ba, wato iya magana. Faƙala, sai annabi ya ce, wa ma yamna'uni, to me zai hana ni zama mai fasaha? Wa inna ma unzila alqur'anu bi lisani, wanda aka saukar da alqur'ani a harshen sa. Kaga amsa mai sauƙi, wanda alqur'ani ya biyo harshen sa kafin duniya ta samu, ya za a yi a ce wannan bai yi fasaha ba? In ji manzon Allah. Ya ce lisanin arabiyyin mubinin, shi kuma alqur'ani ya zo da harshen larabci mabayyani. Idan alqur'ani zai zo da fasaha da balaga, to manzon Allah da alqur'ani ya biyo harshensa, kama daina tunanin akwai wanda ya kai shi iya magana, babu. Wa qala marratan ukhra, a wani karo sai annabi ya ce, ana afsahul arabi, ni na fi fasaha duk larabawa. Haka ne. Wa qala marratan ukhra, ana afsahul arabi, ni na fi fasaha cikin larabawa, bai da an nemin ƙuraishin. Wato akan cewar idan aka ce baida da larabci, ala shine baida, wato kamar ka ce ala an nemin ƙuraishi.
Manzon Allah ya ce na fi fasaha duk Larabawa, na fi su fasaha. Sai manzon Allah ya ce akan hujjar ni ba Quraishe ne, na ɗaya kenan. Na biyu fa, na sha'atu fi Bani Sa'din, na girma a ƙabilar Banu Sa'ad bin Bakar. Banu Sa'ad bin Bakar ƙabila ce Hawaziniya wanda tawar wato a nahiyar da suke kewaye da garin Makka har zuwa Ta'if, daga Makka har zuwa Ta'if, wannan ƙabilar tawar watsu. Kuma a zamanin da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana suna da yawa, musamman ta arewacin Makka da yammaci, arewa da yammacin Makka. Kuma ƙabila ce da ta shahara da ainihin harshe mai tsafta, saboda haka yasa Larabawa suna son 'ya'yansu a rene su a wannan ƙabilar Banu Bakar. Shine Sa'ad bin Banu Sa'ad yake cewa Banu Sa'ad bin Bakar. Shine Annabi ya ce asali ni ba Quraishi ne, kuma gashi na girma a kabilar Sa'ad Banu Bakar. Saboda haka yasa manzon Allah ya fi kowa fasaha ta magana. Shine sai Alqadi Iyad ya ce fa jumi'a lahu, kaga kenan an hada ma Annabi abubuwa guda biyu bizalika. Me da me? Yace quwwatun arida albadiya. An hada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kudurar magana, iya magana, shine yake nufi da quwwatun arida. Arida shine iya magana, ka tinkari mutum da magana, ka tinkari mutum da magana irin yanda mutanen ƙauye suke, shine albadiya. Shi yasa ya kawo kalmar albadiya. Wa jazalatuha, da kyawun kalmomi na mutanen ƙauye, saboda mutumin da yake karkara harshensa bai gurɓata da wasu yaruka ba. So kaga kenan harshensa, shi yasa ya kawo kalmar nasa'a. Nasa'a shine khalasun, harshen ya kuɓuta, alfadil hadira, daga lafuzza na birni waɗanda ke shigo ma yare. Saboda haka in ka lura a birni ana samun manyan yaruka waɗanda suke illa ma ƙananan yaruka. Yau da gobe sai a waye gari yare ya ɓace. Za ka ga da mutum yana iya magana minti 30 da harshensa ba tare da ya surka da wata kalma ba, amma in ya zauna a birni sai a waye gari da ya minti 5 sai kaga sai ya aro kalma daga wani yare ya saka a ciki. To wannan shi yake nufi da alfazil hadira, lafuzza na birane waɗanda ke shiga su gurɓata ainihin kalmomi waɗanda mutanen karkara suke amfani da shi. Saboda haka yasa harshe na mutumin karkara ya fi tsafta inda ta sashin yare ne akan harshen mutumin birni. To shine Alqadi Iyadu ya ce Allah ya haɗa ma Annabi abu biyu. Na farko, ƙwarewar magana wanda yake mutanen karkara su ake samu a gurinsu. Sai ce wa raunaqu kalamiha, da irin kyawun maganar da mutanen karkara suke. Raunak shine husnu. Sai ce ila ta'yidil ilahi, baya ga ƙarfafawan da Allah ya mishi. Wace ƙarfafawa ne Allah ya mishi? In ka lura, ai bayan Annabi ya girma a karkara da ya dawo sai Allah ya ƙarfafa mishi da Alƙur'ani. Alƙur'ani kuwa harshe ne wanda yake Allah da kansa ya ce bil lisanun arabiyyun mubinun, tsantsan larabci ne. Shine ce allazi madadahu, wanda Allah ya ƙarfafa ma Annabi alwahyu, ta hanyar wahayi, allazi la yuhitu bi ilmihi bashariyun, wanda dan adam ba zai iya kewayewa game da ilimin wahayi ba. To sai ba mu misali da Ummu Ma'bad, in mun tuna labarin ta, matar da Annabi ya haɗu da ita a lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan Annabi ya bar gidan sai mijinta ya zo. Da mijin ya zo take ba shi labarin ai ga wani mutum ya zo saboda ya tarar da madara. Ina kika samu madara? Ta ce ai to wani mai albarka ne. To ita Ummu Ma'bad fi wasfiha lahu, da take siffanta Annabi ga mijinta, sai ta ce hulwul mantiki, manzon Allah yana da zaƙin furuci, faslun la nazrun wala hazrun, maganarsa daki daki ne, ba kaɗan ba mai yawa. Wato idan Annabi zai yi magana zai faɗa maka magana daidai buƙata, wanda shi ke nuna ya ƙware ma magana ɗin. Ka anna mantiqahu kharazatun, ta ce kamar furucin Annabi, ta ce kamar sarƙa ne Nuzimna, wanda aka tsara su, wato kamar sarƙa ne wanda aka tsara, tana nufin abin da kamar misali a ce abin kamar mata yadda suke sanya, kamar a ce an jera wasu kayan kwalliya, saboda haka sai mace ta rataya shi a wuyanta, ko kamar yadda ake tsara carbi. Shi yasa ya ce nuzimna, wanda an tsara shi. Maganar manzon Allah wato kamar a tsare take, daga wannan sai wannan, kuma baka cewa ina ma da a ce wancan kalmar aka kawo. A'a, in ya faɗi maganar kai ka san ba maganar da tafi dacewa sai wannan. Shi yasa ta ce kamar tsara maganar ake, wannan na bin wannan. Sai ta ce wa kana jahirar sauti, kuma ya kasance mai babban murya, hasanun nagma, mai kyawun ƙarar murya. Ƙara ta murya ita ce ake kira annagma. Wato muryar manzon Allah tana da ƙarfi, to sannan kuma ba wai ƙarfin ta inda in ka ji muryar za ka ji bai maka daɗi ba, za ka ji muryar ƙarar da take yi tana da kyau. Wato banda wanda ya ji muryar manzon Allah, babu wanda zai tabbatar maka irin albarkan da Allah ya sanya a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da lada akan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.